Shugaban gudanarwa Alhaji Sani Yahaya, kuma ga alamun zuwa, sai mu kirawo mataimakinsa Alhaji Suleiman Sani ko
Assalamu alaikum warahmatullahi. A duk ga iyayen da malamanmu waɗanda wadda wajen tabbatar da wannan da kuma hukuncin Allah. Allah ya muwa muna da rabon amfani da ranta da suke da rai suke jagoranci Allah ya abin da suke da mu ya a na biyu, ina farin cikin gabatar da saƙon shugaban gudanarwa Alhaji Sani da kowa ne yake tsaye, wato taimakawa malam wannan majalisa ta mu gaba ɗaya wajen ƙoƙarin ganin cewa dukkan wani abu ya taso ta wannan fuska, cikin hukuncin Allah an samu da gabatar shi cikin kwanciyar hankali da nasa. To ne mun barka zuwa, hankalin yana da tunanin yana nan, amma uzurin da sun kasance haka sun hau kan shi, bai zo samu damar zuwa kan ba. Amma duk da haka, duk da wani sako ya bani da ran zuwa insha Allah. Sannan wato magana ta ku, ina jaddada ciki da barka zuwa ga shahararren malam da Allah Ubangiji hukuncin sa ya azurta mu da shi sai yau wani guri wannan bagire albarka. Malam Yusuf Sa'id Kirki, Kirki, kun san wannan ba ta kirki. Ya zo majalisar mutane kirki, ya kawo tsaron kirki, Allah ya za a yi amfani da karanta wajen aikin kirki. Allah ya saka mata da alkhairi ne maka alkhairi a wani ya abin da za a mata wato ya ba da canci da abubuwa da suke addabar mutanen wanda a ce da a samu cikin ma kai ma mai maka wani fatan alheri a tashi lafiya. Yan wasu da aka turo shauran ƙananan hukumomi daga national su ma mun
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saurara da bakin mataimakin shugaban wata Alhaji Sani Suleiman Amin. Yanzu mu saurari jawabi daga Muhammad Sani Sharifu Bichi, ba sa na Bichi. Wanda shi shugaban zai gabatar da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى آله وصحبه وسلم. Yawan musulmi da masallaci mai tarin albarka, tare da bid'a wa Iqamatus Sunna. Assalamu alaikum. Yan uwa musulmi, muna da su kullum suna ƙara farin ciki da irin halayensu. Da can.
Bai ci da gun mutane. Amma mu'minai babu lokacin da wa'azi da tsada.
Gaskiya.
To amma yanayin da ke ciki a yanzu akwai buƙatar duk da rayuwa kawai, kowane janibi ka duba akwai buƙatar wa'azi, amma su hankali za su gane. Allah ya kan Fadilatu Sheikh Ismail Ibn Karim.
Amin.
Allah ya gafara mu. Malam ya karanta da mu aqida, malam ya karanta da mu ibadu, malam ya karanta da mu mu'amaloli. Jama'a, mun zo wani lokaci idan mutum ya ce zai tuka malam sai a ci ‘yan mazan ne. Wannan ɗabi'a ce ta imani, kuma haka al'amari yadda kuka sani ga wacce kake saya sabuwa yau za ku maka haka imani har za ta zo ƙa'idodi zai zama matsala ga wani. Abin suna za ta zama matsala ga wani, abu da wani baya yi yanzu sai zo yana yi sa Allah. Abin da wani baya yi sa wa iya sai ya zo yana yi. Ba abin mamaki ba ne ga ana ba abin mamaki ba ne ka ga ɗan izala bai da da garawa duniya wallahi yawa a tsakanin da Allah. Jama'a, idan mun san matsayin mummunar fata a tarihin musulunci, to irin su malam masu alaƙa a tabbatar da abin karantarwa. Ƙarshen sa malamin fiqh ne, za ku gane cewa ana kyamar zuwa garin Adamawa ya wai mu ne Adamawa. Malamai suna ce ana kyamar zuwa garin kar ka in ka duba shi, me yasa ake ana kyama? Sai ce domin mu muna haɗi ko sashen muna cin sashi. To yanzu suna zo maka sai mana za a ga malami yana kai ka ce a cikin garin Makka aka haife shi, yana cewa tsari ba kyau, yana cewa shek Muhammad Sani a cikin ba mu san sau nawa yayi wa'azi a kan masu shan jini ba, ce matsafa masu shan jini. To jama'a, ƙungiyar nan Allah ya ɗaukaka addinin musulunci ba. An kuwa musulmi kada tsawaita mu. Wannan bawan Allah a Sheikh Yusuf Sa'id Kirfi, mutum kirki.
Tabbatar.
Wallahi ni sunansa ba sai ta kai wani ne taɓa ganin malami ne ya tsara in wani malam sai
Allahu akbar.
Haka ya faɗa. Shi bai taɓa ganin mutum mai haƙuri ba wajen karantar da ɗalibi ya yi ƙoƙari ka fahimci ne da ke irin wani malam sa malam sai. To jiya na iya faɗa kuma na kuma gamuwa da wani sai ya wane shi.
Allahu akbar.
Sai da tare da ni a Abuja da muka an tuna muku malam sai ko ke shirya shekara sai malam shaka.
Allahu akbar.
Sai ce ɗan garin ne ba kai ne garin sai ce dama.
Allah.
In ce dama malam damawa ne, kai ɗan Adamawa ne, amma shek ma ne tafiya shi ne shi malami tafi Nasarawa ne a can garin sun.
Allahu akbar.
Karɓar ne a Adamawa, a malam da kayansa ya bar gari ya bar gida Duk abin da ya so da gina ya taso akan Sheikh Allah ya ji malamin suna ma ya kuma can wani zai ce ma zai maka ko sai ce ko da malamin ya rasu ina ma da ne haka shi ma Allah har yanzu ba da
Allah
ci gaba da aikin nan da malamin ya sa ko ga da malamin da kan Allah wanke maka sakamako da Allah.
Amin.
Ya jama'a, kamar yadda na faɗa, muna buƙatar wa'azi a tauhidi, saboda yanzu za ka ba shi suna yana rauna, yana jin haushin ma wanda ya tauhidi. Dan ai wani ɗan zafi, akwai wani mutum ya ce wai wato mutane masu tsantseni ne, wani ba za mu daina tsantseni ba Allah ya
Allah.
Saboda wallahi muna ne wata da wata Allah ya Allah kar ka mu baya. Tabbatar da wannan tauhidi.
Amin.
Na biyu, karmakan lawa wato ƙwarya da ta dace wani guri da Allah duk malaman biyu ya za su yi wa'azin kariya suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam garin da wani koyi suna kariya ina aiki da na ga har ya mutu bai wasu littafin jawful mara. Kawai za ku a tattun da Annabi sallallahu haka da sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutanen Kano muna buƙatar wa'azi a tauhidi, muna buƙatar wa'azi akan gaskiya da amana. Akan Allah ya yi maka tafsiri, kada su dora wa malam abin da ya faru a riba ba lokaci domin ya rinka yi. Na sai wannan tafsirin to akwai karanta da mata ana yi a kuma ga mutanen Kano suna can cewa to da kuma na yi a tsari don malam ya ce ba ma da aka cinye masa lokacin da ya akan wannan ina roƙon inda hali muna buƙatar a daɗa kuma ya yi haka ba da kwana to kwana sai kamar yadda ba ma kar wani bincike ban da wani abu ko aka ce da abun waya wani ko ma na mai shi abu. Idan haka kar ba ma bayan wannan ɗalibai ne a zuwa lokaci lokaci ma da bayan a rinka ƙoƙarin sai wani malam dan irin malamai su malam wanda yake sun daɗe a gurare suna kuma karantar da addinin musulunci a kan duniya. To wata wata ce wanda tsada da kada bari ta tafi ba daga cikin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kuma sauraro ku ba da sauraro shi ma ya yi haƙuri wajen karanta da mu. Sannan kuma aka maka Allah ka iya ganin rauni da waya ta hanyar mu'amala aka maka Allah da ya kawo daga kaina wanda ke kasa kuskure samun dan amina na mu ajiye mai wannan masallaci ina Rinjaye da gaskiya a ƙarya. Allah rinjaye da kiran wannan ƙungiya akan wanda